A halin yanzu fa Isra'ila ta fara saba saiti, domin ta harba makamin Dome missile zuwa Gaza, amma kuma ya juya ya dawo kanta. Inda gashi nan ya dawo ya bambama Rishon Lezion da ke Isra'ila. Cikin bidiyon nan za ku ga gashi nan yanda ya yi kwana ya dawo. Haka zalika, gidan jaridar Fox News sun tabbatar da cewa Isra'ila ta yi asarar dozin ɗin ma'aikatanta na sojoji yayin kutse da aka yi wa Gaza. A jiya wannan labarin ya fita. Kuma ta wannan ɓangaren ma gashi dama sun yi asarar tanka Kiyasin kuɗin waɗannan tankoki ya kai $183 million.
61.
Wannan ya nuna cewa a cikin wannan yaƙin, duk da rashin ƙarfi irin na Hamas, amma su nemi wa Isra'ila barna inda ba kwa tunani. Ta ɓangaren Iran kuma, Defense Minister of Iran mai suna Mohammed Reza ya ba da babban sako zuwa ga America kan batun goya Isra'ila baya da take. Idan har ba tsagaita da wuta ba, to tabbas ita kanta US ba za ta tsere ta farmakin Iran ba. Kuma dama kun sani Iran tana ɗaukar nauyin Hezbollah, ma'ana tana taimaka musu. Kuma dama kwana 2 da suka wuce Hezbollah sun bambama arewacin Isra'ila. Allah ya ɗora gaskiya akan ƙarya, amma me za ku ce tattare da waɗannan abubuwa da suke ci gaba da faruwa? Kuma wani abin mamaki, har yanzu Saudi Arabia babu abin da ta yi sai dai surutai. Allah ya sa mu dace.